To amma mutane, kamar da Allah ce wa ushribu fi qulubihim al'ijla bi kufrihim, sai aka sa musu son shi domin keta da ke cikin zukatan mutane. Ku ku ji. Shi yasa kuma Allah ba zai taba irhamu man fil ardi yarhamukum. Wallahi in talaka Bahaushe bai cire hasada da keta da mugunta daga zuciyar shi ba, wallahi yana cikin bala'i a ƙasar nan. Sardauna da ake maganan nan da kuka gani, wannan masallacin nan, kun san me yasa tabbas aka yi shi? Domin Sardauna in sun je Kano Road sallah, daga zagi, ashar, jifa. Malam Bahaushe kenan. Ka ƙi naka, ka zagi naka, ka yi wa naka hasada. Yanzu da a anguwa za a samu wani yaro bawan Allah da wani ƙwazo ko da wata buɗi na Allah, ya samu kuɗi, ya zo da mota mai kyau a cikin anguwa, za ka ji yara sun ce, "Kaji wannan yana yanka kai." Wai yanka kai ne kawai za a fara tunani. Wa ya gaya musu yanka kai na kawo kuɗi? Duk wanda ya imani yanka kai na kawo kuɗi, mushriki ne, mushrik. Hasada da ka ci gaba kana kaza, yana liwaɗi, yana kaza, ba husnul zan. Wannan al'umma tamu, shi yasa muka bi muka durmuye. Sannan ga muku wani abu, ku ji shi domin mu canja. Wallahi in muna so mu canja, sai mun canja zuciyarmu. In ba mu canja ba, muna cikin bala'i. Mutane, talakan arewa ya dage sai an kawo Janar Buhari don wani abu ne ɗaya tak, domin sun ga wancan mulki da ya yi ya kama mutane ya ɗaure, ya kama manya ya ɗaure, ko ba shi ba ne? Shi ne kawai, shi kaɗai ne zai zo ya kama wa'annan muyagun masu satan nan ya murɗe su, shi kaɗai ne. Sai suka yarda da shi, shi suke so. To wallahi ba sani ba, na rantse muku da Allah, cikin shekara 3 nan in akwai mutumin da ya cutu, ya wahala, ya azabtu, shine talakan arewa. Ya gina ramin mugunta, ya me ya faɗa. To yanzu ku gina ramin rahama.